Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina ya ƙaddamar da tallafin naira 5,000 ga mata 1,600 a ƙaramar hukumar Faskari. A ranar Alhamis 30 ga watan 12 shekara ta 2021, mataimakin shugaban jam'iyyar na APC a jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, ya ƙaddamar da tallafin naira 5,000 ga matan da suka fito daga ƙananan hukumomin Faskari da Sabuwa, wanda adadin kuɗin ya kai naira miliyan 8, wanda kwamishinan ma'aikatar kula da muhalli ta jihar Katsina, Honorable Hamza Sule Faskari, ya ba da domin rage ma matan raɗaɗi akan halin da ake na matsalar tsaro a yankin Faskari da Sabuwa. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da bada tallafin ga matan, Alhaji Bala Abubakar Musawa ya yaba ma Honorable Hamza Sule Faskari akan ƙoƙarin da yake wajen taimakon al'umma.
Ko kuma mu ci gaba da ƙaddamar da abubuwan arziki wanda mai girma Wamban Faskari ke yi, wanda duk lokacin da muka samu dama ko kuma koma ya akai, in dai ka gama irin wannan wuri, ban iya ƙirga zuwa na a daidai wannan wurin wata sa'a a gidan shi domin ƙaddamar da irin waɗannan abubuwan arziki wanda Bala Ado ya ce alherin Katsinawa ke yi. Gaskiya ne, duk lokacin da ga mun tako nan, wani abin arzikin ya shigo da mu domin mu zo mu shaida, mu sa albarka, mu fatan albarka ga ɗanku, jikanku, wanda abubuwan da yake a jihar Katsina ya wuce na garin Faskari. Amma dai a wannan karo, duk inda za a je a kalato na wani Bahaushe na cewa komin kaga cikin innaka ya lotsa ne daga ciki kake, komin kwarmawa shi. To ko da mi mutum zai zama, in Hamza ya tafi dai daga Faskari yake. Saboda haka duk abin da zai kwaso ya taho da shi garin Faskari, wannan shine riban mu. Kuma wannan karo babban abin da ya sanya ma aka yi na mata zalla shine domin ƙara roƙon Allah. Muna da kyakkyawan fatan cewa addu'o'in nan na mata da ƙananan yara suna tasiri a jikin abin da ke faruwa a yanzu. Shi sanya aka ce idan aka tallafa wa matan nan, sai ya ƙara samun dama suka yi addu'o'i da su da 'ya'yansu, in Allah da wannan bala'in da muke ciki Allah zai yaye mamu shi. Bala'i ne ba wanda ya shahi ƙaramar hukumar Faskari ba, ko ya shahi Sabuwa, ko ya shahi jihar Katsina, a bala'i ne kusan wanda ya shahi in ce ma duk duniya. Amma mun tabbatar babu abin da ke gagara Allah, ba abin da ba a taɓa gani ba a tarihi can baya, kuma abin ya zama tarihin sai dai a karanta. Shi ma wannan tare da addu'o'i muna da kyakkyawan fata in Allah da wannan abin zai kau. Duk wani ƙarfi da wani dubara ba ta da komi, mun koma ga Allah, muna roƙon Allah ya yi mamu wannan fitintunu. Kuma fitinan nan ba ta ga musulmi, ba ta ga kirista, ba ta ga mace, ba ta da namiji, ba ta da ɗan APC, ba ta da ɗan PDP. Saboda haka nan kaga fitina ce wai ta shahi dukkan duniya. So in ka laɓe ma da siyasa ka ce ai siyasa ta kawo ta, to kila nan mu kenan a APC a jihar Katsina.
Alhaji Bala Abubakar Musa ya kara da cewa wannan tallafi yana matsayin sadaka, saboda haka muna kira gare ku da ku dukufa da addu'o'i da niyyar Allah ya kawo ƙarshen matsalolin da ake fama da su. Ana shi jawabin shugaban matasa na jam'iyyar APC na jihar, Alhaji Hamza Mamman Sheme, ya yaba ma kwamishina akan yadda yake taimakon al'umma. Daga ƙarshe ya yi kira ga matan da su ci gaba da addu'a da fatan Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Shi ma nashi jawabin, tsohon kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Faskari, Honorable Bala Ado Faskari, ya bayyana yadda za a raba tallafin bayan ƙaddamarwa, tare da ya ba ma Honorable Hamza Sule Faskari akan ƙoƙarin shi na taimakon al'umma. Taron da aka gudanar a sakatariyar ƙaramar hukumar Faskari ya samu halartar mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, sai shugaban matasa na jam'iyyar APC na jiha, da sai shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Faskari, Alhaji Abdulbasir Shaibu, da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.